الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. بسم الله كرمك الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. يومنا yammaci na Laraba, 10 ga watan Rajab, hijira 1447, 11 na 11 ga watan Rajab 1447, 31 ga watan 12 2025. Kamar yadda aka shina, abin da ya kama wannan gari mai tarihi, garin Argungu, shine halartar ɗaurin aure da walima na ɗan gidan Jarman Kabi, a Kaftin Abu Sufyan da kuma amaryarsa. Abin da ya sa, wato shi Jarma mutumin kirki ne, kuma yana son wannan kirki ya dawwama a cikin zuriyarsa, yana son nagarta ta dawwama a cikin familinsa. Shi yasa duk sanda za a yi aure, ko ina kake a duniya, ya dinga buga maka waya kenan: "Ina da auren ‘ya'yana, ina son ku zo ku yi musu addu'a, ina son ku zo ku ba su shawara." Kun ga anan kun haɗu, ga iyayen amarya, ga iyayen ango, ga ƙawayen amarya, ga abokan ango, ga ƙawayen amarya, ga dangi, ga 'yan uwa, ga abokan arziki, ga masoya, ga 'ya'ya, kowa yana farin ciki. Wannan farin ciki da ake a farkon aure, babansa yana farin ciki, babanta yana farin ciki, babata tana farin ciki, babarsa tana farin ciki, shi yana farin ciki, ita tana farin ciki, danginsa suna yin farin ciki, danginta suna farin ciki, ƙawayenta suna farin ciki, abokansa suna farin ciki, maƙota duka na kowane ɓangare suna farin ciki. Wannan farin ciki ne ke kawo har a haɗu a kwalliya, a murna, a wa amarya kwalliya, ango ya kwalliya, a kai su gidan miji, ana murna, ana farin ciki, kowa yana addu'a. To wannan farin ciki ne ake so gobe da jibi da gata, bayan shekara 1, bayan shekara 2, bayan shekara 4, bayan shekara 5, bayan shekara 10, 20, 30, 40, za a kai lokacin da duk wani dalili ma da yasa aka yi aure zai ƙare. In ƙuruciya ce za ta ƙare, in kyau ne zai ƙare, in kuɗi ne zai ƙare, in lafiya ce za ta ƙare, ko me zai ƙare, zai zama kawai lokacin Allah da aka yi dan shi shine baya ƙarewa. So da haka wannan shawarwari da iyayenku mata suke baku, kowa ya zo aure sai ya ce to a fa yi haƙuri.
Ya zo fa sai ya ce to fa a yi haƙuri. Ai ta maimaita kalman haƙuri. Me yasa ake ta maimaita kalman haƙuri a cikin aure? Muna fata yadda malam ya mana addu'a farko, Allah ya sa albarka a farkon wannan aure da tsakiyarsa da ƙarshensa.
Amin.
Allah kuma ya kawo zuriya mai albarka, ya kawo zaman lafiya da ci gaba.
Amin.
Wanda suka yi auren, Allah ya sa albarka a aurensu, wanda ba su yi ba su kuma Allah ya kawo nasu.
Amin.
Wanda kuma suka yi suke da matsala, Allah ya warware musu matsalar. Wanda ba su da matsala kuma kada Allah ya kawo musu matsalar.
Amin.
Aure mai lafiya, mai inganci, mai alkhairi shine wanda aka gina shi akan abubuwa guda 30. Zan faɗe su a minti 10.
Insha Allah.
Na ɗaya, mijin nan da ya yi aure an bincika don a tabbatar da lafiyar ma'aurata.
Allah.
Na uku, sai an tabbatar da tarbiyyarsa. Ita ma ana buƙatar ta samu waɗannan abubuwan guda biyar: a san asalinta, a san tarbiyyarta, a san addininta, a san halayenta, kuma a san nagartarta. Waɗannan abubuwa su suke ba da tushe na farko da ake asasa aure guda biyar. Idan an zo ɗaurin aure, sai kuma an kawo wasu abu biyar ɗin a lokacin ɗaurin aure. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne, za ka ji an ce ba a yin aure sai da wali, ba a yin aure sai da sadaki, ba a yin aure sai da siga, ba a yin aure sai da shaidu, ba a yin aure sai da muhallin akadi siga. To kun ga abu 10 ya tabbata kenan. Don an zo wajen walima da tarewa, shi kuma abu biyar ake yi. Abu na farko shine wannan walimar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aulim walau bishatin, kayi walima ko da kuwa tunkiya ko akuya ko rago ko ɗan akuya ka yanka, ka nuna farin ciki Allah ya azurta ɗanka ko ƴarka ko kai ko masoyanka da yin aure. Har ma karo karo ana iya yi a ba mutum ya yi wannan walima. Abu na biyu, lokacin tarewa ana son in amarya za ta tare a duba al'adar mutane, su suke kaiwa ko zuwa ake a ɗauka, ƙawaye suke kaiwa ko iyaye, ko ango zai zo ya ɗau matarsa, ko babanta zai kaita, ko babansa zai zo ya ɗauka, ko iyayensa ko iyayenta ko danginsa ko danginta ko abokansa ko ƙawayenta, ko ita ta tafi da ƙafarta. Ya kuke yi a nan? Ango ne zai turo danginsa su zo gida su sallama a ɗauka a basu. Mu kuma can iyayen amarya ne za su ɗauka su je su nemi babarsa su ce ga amana mun kawo miki. Duk ɗaya ne ai ko? Ku zo ku karɓa da a kawo muku duka ɗaya ne. Na uku shine abin da mutum zai tafi da shi na faranta rai. Ana son a soya musu kaji, a yi zabi, agwagi ne, duka kayan ci kala-kala, kayan sanyi.
Guru, Guru ake Guru.
da bunu. Guru.
Guru.
Guru, guru, to guru. Duka a hada. Wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha, an zo da kabaki ko kwatanniya tare da madara a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya sha, ko mai miƙa wa amarya kunya yasa ta ki karɓa ta sha, ƙawayenta suka ce ba mu mu sha, ta sha, ƙawayenta suka sha. Wannan ke nuna wannan al'ada da ake shiga ko tarewa amarya da irin waɗannan kayayyaki ba shi da laifi. Abu na uku shine amarya da ango ana so su tashi su yi sallah raka'a biyu. Wannan raka'a biyu ka ku wasa da ita, domin wani bai ji daɗin auren nan ba, wani bai farin ciki da auren nan ba, wani bai murna ba, wani yana wa angon hassada, wani yana wa mata hassada, wani ya yi musu baki. Wannan ita addu'a, wato wannan sallah guda biyu takan watsa duk wannan shirin da aka yi. Saboda haka kada a yi wasa ko sauri ko gaggawa ya sa a tsallake wannan sunna da Abdullahi dan Mas'udu ya gaya ma wani daga cikin mutane da ya tambaye shi, na yi aure, ina son mu tare da amaryata, ba na son mu samu matsala. Ya ce to wasta'inu bis sabri was sala, ka je ku yi sallah raka'a biyu da ita. Abu na huɗu, addu'an nan da ake yi wacce ake ɗora hannu akan amarya, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Wannan addu'a ango ne zai wa amarya, zai ɗora hannu akan ta ya mata wannan addu'a.
Abu na biyar, lokacin mu'amalan aure akwai addu'a da ake, ko da Allah zai kawo zuriya, wannan zuriyar shaiɗan ba zai tasiri akan ta ya lalata wannan zuriya ba. Bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibu shaytana ma razaqatana. Kun ga an samu abu biyar, an samu abu biyar, an samu abu biyar, mun samu 15. To ita mace tana son mijinta ya mata abu 10, shi kuma yana son ta yi masa abu biyar. Ku riƙe wannan. Miji da an ɗaura aure ta tare, to ciyarwa yana kansa, shayarwa yana kansa, tufatarwa yana kansa, kayan kwalliya yana kansa, kayan tsafta yana kansa, gidan kwana yana kansa, a iliminta yana kansa, lafiyarta yana kansa, mu'amala aure yana kansa, sannan mutunta ta da iyayenta da darajta ta yana kansa. Waɗannan su ne guda 10. Ita kuma abu biyar ake so ta yi masa. Ɗa'atuhu fi ma amara. Duk abin da ya ce a yi, dai ba saɓon Allah ba ne, ki tashi ki. Shi ne yake cewa man iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Abin da ake so ga mace, idan mijinki ya kalle ki, ki faranta masa rai. Ba za ki faranta mijinki rai ba sai kina da hali mai kyau, sai kina da tsafta, sai kin iya kwalliya, sai kina da nagarta, sai kina bin Allah, sai kina da ladabi, sai kina da tarbiyya, sai an koya miki mu'amala da kalmomi da za ki gaya wa mijinki masu faranta rai a lokacin da yake buƙata, da kuma lokacin da za ki kwanta masa dare in hankalinsa ya tashi, da tsafta da kwalliya. Sannan ki riƙe masa amanar kanki, ki riƙe masa amanar dukiyarsa, kuma ki kula da gidansa da danginsa da 'yan uwansa, kamar yadda shi ma aka tilasta masa ya mutunta iyayenki da danginki da 'yan uwanki. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu. Na biyar ɗin kuma da zai cike 30 shine alhiwar, tattaunawa, dialogue, tattaunawa. A cikin tattaunawan nan ake so miji ya ɗauki ɓangare huɗu, mace ɗauki ɓangare biyu. Na ɗaya, mace tana son ka ce kana santa ko ka aikata mata kana santa. A aikace, in ba za ka iya faɗa da baki ba, to ka nuna kana santa. Na biyu, ka yaba mata in ta yi abin yabo. Mata suna son yabo, ta yi girki, ta yi kwalliya, ta yi tsafta, ta tari baki, ta maka, ka ce amma kin kyauta, kai wallahi kina burge ni, Allah ya miki albarka, za ta ji daɗi. Na uku, idan wato ta kayi mata ba daidai ba, ka ba ta haƙuri, ka yi apology, ka ba da haƙuri. Maza da yawa ba sa son su ba matansu haƙuri a lokacin da suka ɓata musu rai, kuma ba kasawa ba ne. Sannan in ta shiga damuwa, ka nuna ka fi shiga damuwar. Misali, ka tara matarka ta ɗan yanke, ka nuna yanke wannan tun a waje ka ji kai ma ka ɗan yanke. Idan ta zo ka tare ta ta buge, ka nuna mata dai shi yasa daidai lokacin na ji na buge, ashe ke ce kika buge. Ta ji ka damu da ita, ta ji kana ririta ta. Sannan ka dinga ɗaukanta lokaci ba lokaci kuna yin tafiya. Tafiya da mata yana da wahala amma yana da daɗi. Mu muna da sauri, su ba su da sauri. Mu muna da gaggawa, su ba su da gaggawa. Mu muna son ayi a gama, su ba sa yin ayi a gama. In ka je haji da matarka, na ce duk wanda suka yi haji da matarsa suka gama lafiya ba su yi faɗa ba, ko suka yi umara suka tafi tare suka dawo suka ba su haɗa ba, su zo ba certificate, su zo makaranta na ba certificate. Duk wacce ta san ta je haji da mijinta amma suna tare a kwanakin duk da suka yi a haji da umara da Arfa da Muzdalifa da Maka da Madina, ba su yi rigima ba har suka dawo, to su zo zan ba certificate. Wata ta haɗu da ni a Madina da mijinta, ta ce malam, na ji abin da ka faɗa a wata lacca cewa idan mace ta zo ta yi umara da mijinta suka koma ba a yi faɗa ba, ba a saɓa ba, ba a yi fushi ba, za ka ba da certificate. To mu gashi mun kusa gama bai faɗa ba. Ya ce faɗa mu biyar malam. Da ƙarya take, faɗa mu biyar tun ba a gama ba. Ce ke ba a gama ba an yi faɗa biyar, ni kuma shari'i na ba a yi ko ɗaya ba. To sai abu na ƙarshe shine abin tarayya. Menene na tarayya? Haƙuri. Ka yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Riƙe sirri. Kar ki faɗi sirrin mijinki ga ƙawayenki, kar ki faɗi sirrin mijinki ga iyayenki, kar ki faɗi sirrin mijinki ga danginki, balle kuma a social media. Yanzu wata kawai, wata bazawara ta rasa miji, sai ta buɗe wani shafi, wai tana ba wa mata shawara. Ita ba ta yi auren ba, amma wai tana ba ma'aurata shawara. Da kin ce mun samu saɓani da mijina, sai ta ce ke kika ga dama, ke kika ga dama, kawai ki tafi gidanku. Sai kashe aure take ta yi. Mata kuma sai tura mata complain suke yi, maimakon ta lallashe su sai take ba su shawara. Yanzu haka ta kashe wa mata da yawa aure. To kaki yadda ki faɗa a social media, kaki faɗa wa ƙawaye, kaki faɗa wa iyaye. Wanda ya kamata kawai shine shi ku tattauna da shi. Kai ma sirrin matarka kaka gaya wa iyayenka, kaka gaya wa abokanka, kaka gaya wa kowa. In har ta kama lalle sai an gaya wa wani, to malamin da aka yadda da shi a shigo da shi, wanda ba dangin uwa ba, ba dangin uba ba, ya zo ya ba ku shawarar yadda ake hallil mashakilin zaujiya in ta taso. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya zaunar da amare lafiya. Dukkan wanda suke sun yi aure, Allah ya zaunar da su lafiya.
Amin.
Wanda ba su yi ba, Allah ya kawo nasu.
Amin.
Na san mun matsa muku, yanzu mata so suke kawai a tashi su fara cin abinci. An zuba muku abinci, kuna jin nauyi, kuna jin kunya, ku fara yin abinci a gabanmu. Allah ya muku albarka.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wala hawla wala quwwata.